Gargaɗi ne mai ƙarfi kwamitin binciken asusun gwamnati na Majalisar Wakilan Najeriya ya yi ga kamfanonin man fetur guda 13 da suka ƙi bayyana a gabansa domin amsa tambayoyi dangane da binciken da ake yi kan rashin miƙa kuɗaɗen da ya kamata a kai wa gwamnatin tarayya da su bayyana ko kuma su fuskanci hukunci. Ana zargin cewa kamfanonin na da bashin dala miliyan 456.9, kimanin naira biliyan 731.1 da suka gaza biya ga gwamnatin tarayya. A cikin wata sanarwa da kakakin kwamitin Mr. Akin Rotimi ya fitar, majalisar ta bayyana cewa duk da gayyatar da aka maimaita da kuma sanarwar da aka wallafa a jaridun ƙasa, kamfanonin sun ƙi bayyana a gaban kwamitin. A cewarsa, hakan ne ya sa kwamitin ke shirin ɗaukar matakin ladabtarwa da ya dace da kundin tsarin mulki da kuma dokokin majalisa. Sanarwar ta bayyana sunayen kamfanonin da suka hada da Conoil Producing Limited, Continental Oil and Gas Limited, Energia Limited, Frontier OML 13, Millennium Oil and Gas Limited, Neconde Energy Limited, Pila Oil Limited. Kazalika akwai Walter Smith OML 16, Altio Limited, Bilton, Hayes Holding, General Hydrocarbon Limited da kuma Eroton. Kwamitin ya kuma buƙaci waɗansu kamfanonin mai su sake bayyana a gabansa dangane da waɗansu tarin bashin da ake zargin su da shi, wanda ya kai dala miliyan 125.5 da suka hada da OML 18, Shoralin, Network Exploration, Aradel, New Cross Exploration da kuma Ocean. Wannan gargaɗi na zuwa ne yayin da kwamitin ya sanar da dawo da ƙarin dala miliyan 15.7, kimanin naira biliyan 25 daga waɗansu kamfanonin mai, lamarin da ya kai yawan kuɗin da aka kwato zuwa naira biliyan 86.5. Wannan ya biyo bayan cikakken nazarin da aka yi kan rahoton shekara-shekara na mai binciken kuɗaɗe na gaba ɗaya dangane da bayanan kuɗi da aka rufe a ranar 30 ga watan Disambar 2021. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.